Kuma ko da an je an ce a sake shi, to an dai gama dokar Allah. Yanzu dokar mutum da mutunci, dokar mutum da mutunci. A daidai wannan lokacin kuma muke jan hankalin munafukai daga cikin musulmai, munafukai tantirai waɗanda suke da ɗabi'a irin ta Abdullahi bin Ubay bin Salul. Kaga mutum kamar ya gane, ashe mahaukaci ne, bai gane ba. Daga cikinsu akwai manyan mutane da ake ganin su wai malamai, bal ma limamai manya a ƙasar nan a Abuja, su zo suna mana shegantaka a cikin wannan shari'ar, suna cewa wai ai duk wanda kaga an kashe a irin wannan tsarin, galibin wai siyasa ce take sa ana wannan abu, galibin siyasa ce. Wannan siyasa ce? Siyasa fa za a yanzu Ganduje fa ƙuri'a yake buƙata, amma ya haƙura da duk wata bala'in da zai iya tinkara na siyasa, ya tabbatar da azartar da wannan hukuncin. In ma za a rasa jihar Kano, a rasa, amma dai a kare mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin da yake wannan maganar ya rubuta a shafinsa na Facebook, wallahi maƙiyin Allah ne, maƙiyin annabi ne. Malam Abdullah Gadon Kai ya taɓa wannan maganar aka ga laifinsa, to wallahi ta dawo, domin ya yi kama da Abdullahi bin Ubay bin Salul. Abdullahi bin Ubay bin Salul cikakken munafiki ne da Allah ya tsine mai a Qur'ani. Duk sadda kafirai na Madina da sauran wajaje suka yi ƙoƙarin su kawo cutarwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya hana su, baya hanawa. Amma da musulmai sun tashi za su ɗauki fansa, sai dinga daddakushewa, yana tattare, yana kakkarewa, kar ayi, kar ayi, kar ayi, a bari. Wannan shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. To halin wannan mutumin ke, halin wannan mutumin ke. Sadda wannan zindikin yake cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan yana mutumin banza, cewa ko minti 2 bai taɓa sauraron sa. Ya ma zaɓi ya kurumce da jin waɗannan manganu, ya zaɓi ya makance da jin wannan, kai rayuwar ma ya rasa ta gaba ɗaya, saboda zai muna taƙiyar munafurci. Ana kanin ka limami a Abuja, ɗaya daga cikin manyan masallatai da ake takamar su a ƙasar nan, amma ka zo kana mana wannan maganar. Muna kira ga mai alfarma sarkin musulmi ya dubi musuluncin wannan mutum. Ba ruwanmu da ka cire shi ko kar ka cire shi, ba abin da ya haɗa mu da limancin masallacin Abuja, ba shi muke ba, wani abin da ke ya dame mu. Duk inda muka yi sallah tana kaiwa, kuma duk inda saƙon muka yana kaiwa. Amma muna kira ga mai alfarma sarkin musulmi ya duba lamarin wannan mutum. Ba inda musulmi za su yi nan face shi yayi nan, saboda yana munafiki, maki Allah, maki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai da kanka sadda aka fara magana shari'a nan ka fito kace wai kai baka taɓa sauraron sa ba. To mu mun saurare shi. Ka bari mu gaya ma cewa zindiki ne, mulhidi ne. Tunda ka ce baka taɓa jin sa, dan mai ranar da ake wannan shari'ar kuma zaka fito kai wannan rubutun? Ashe kana tare da wannan aqidar ke, kana tare da shi. Kuma cikin karatukan ka ana ganin karanta da Bukhari. To musulunci baya buƙatar compromise, kuma baya buƙatar munafurci. In za ka yi addini, ka yi addini. In ba za ka yi ba, kawai ka ce ba ka yi. Kar ka raba mana wani kafa a addini. Amma ya za a yi a zo a zauna a karanta doka?